Sauraro, barkamu da sake kasancewa a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na 29. A ɗan jaran nan kwana muka yi muna rawa da nishaɗi. Ba inda nake tsanar kaina kamar in Baba Ladidi tana nuna wa 'yan uwansu ni akan wai ga matar ɗansa Aminu. Misalin ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren Muktar da Hadiza. Aka shiga shirye-shiryen kai amarya, saboda akwai haɗaɗɗiyar liyafar dare wadda za a fara da ƙarfe 10 na wannan daren. Aka bayar da amarya, inda Muktar da abokansa suka yi jerin gwano na motoci. Shi ya Aminu na jingina a jikin tasa motar yana kallon kowa ɗaiɗai. Da ya lura da ni ya ɗaga yatsansa. Ɗan Ali ya kira ni, ina tafe mai bidiyo na ɗauka ta har na isa inda yake. A nan mai ɗaukar hoto da mai ɗaukar bidiyo suka bar kowa suka mayar da hankalinsa a kaina da yaya Aminu. Ya shaida mani in na shirya in zo mu tafi Katsina domin akwai abubuwan da yake so mu ƙara zantawa. Na yi sauran amincewa da hakan domin ina ganin shi kaɗai ya kusa rage mani wanda zai yi mani ƙoƙarin ya gana auri Aliyu. A bisa hanya an fara tafiya a hankali bisa jeri, amma ana wuce Malumfashi sai kowa ya fara gudun ya da ƙanin wani, amma ya Aminu bai yi mugun gudu da ni ba, inda ya bar ta bisa ɗari ya fidda babbar rigarsa da hularsa ya ɗora mani bisa cinya. Ya murmushi ya ce, "Ga aiki nan na baki na riƙon kaya." Na sadda kaina ƙasa kawai. Daga nan ya danna wasu 'yan na'urori sai gilasan motar suka zuge kansu. Ya kunna na'urar sanyaya mota. Na yi da idona tare da linshe su ina sauraron wani sauti da ya saka mai taushin kiɗa, sai bacci ya ɗauke ni a dalilin mun kwana babu bacci jiya. Na farka ne a daidai ƙofar wani gidan danne a wani ƙauye. Na yi wa Aminu walda ido na, ya dariya ya ce, "Uwa na, ashe gwanar iya baccin mota ce ki. Nan wani gari ne?" Na amsa masa, "Ina jin Rimaye ne." Ya kyalkyace da dariya ya ce, "Ai wannan bakin naki ne Rimayen tsiwa." Ya juyo ya canza harshe zuwa Turanci ya ce in bashi minti akalla 6 zai ga wani dattijo a nan Ciranci wanda yake sai masa namijin goro. Na duba jikina na ga ashe lulluɓe nake cikin babbar rigar Aminu. Ban san lokacin da ya mani wannan rufar ba. Na yi tsaki tare da zara jikina cikin babbar rigar na aje masa a mazaunin baya, amma duk ilahirin jikina kamshin turarensa yake yi. Na yi yar kwaskwarimar mu ta mata kafin ya dawo, na kuma saka cingam a bakina. Ya Aminu ya taho tare da wani dattijo, inda wannan dattijo ya rizina yana gaida ni tare da sa mana albarka, wanda har ya sa na ji kunya tare da jin tausayinsa. Nan da nan na balla jakata na fiddo kuɗi ₦100 cif na miƙa masa. Haba murna wajen Aminu har ya so ya fi wannan tsohon. Yana tsaye tare da saka hannayensa a cikin aljihu wanda yana cike da murmushi na musamman cikin kuma linshewar ido. Muka yi sallama muka bar Ciranci zuwa Katsina. Ya miƙo mani leda ɗauke da namijin goro. Na ce, "Amma ya Aminu, ban san ka da cin goro ba, balle namijin goro." Ya ce, "Kin san shi cin sa yana da dalili, ko in fasara miki?" Sai na sha na ɗauke kaina. Ya yi dariya ya ce, "Sarauniya Asiya." Ya dube shi a yatsuna. Na ce, "Kuma suna za ka yi mani a yadda nake ɗinnan, sarautar ina na ci?" Ya ce, "Aike yanzu kin fi sarki sarauta a yadda kike kaɗa wa 'yan maza ganye a wannan zamanin. Zancen sarauta kuwa ke ce sarauniyar zuciyata ta farko, insha Allah ke zaki ci gaba da sarautar ta har iya rayuwata. In yi maki ta mahaukaci. Wallahi uwani ne yanzu na zama mutum mutumi. Matsawar zan zauna in yi tunaninki zan ji kamar an zare mani laka. Ina kuma raya zuciyata, shin wai kuwa zan iya zama kamamman mutum idan har na rasa ki? Saboda na yi imani ba zan taɓa aure ba. Kin san kuma duk wani abu da zan zana a duniya ba zan yi mutunci ba in ba ni da aure. Saboda haka Asiya, ki tausaya wa wannan ɗan uwa naki daga fadawa halakar Ubangiji. A daren jiya na yi ƙoƙari in ga ko zan iya fidda ke daga zuciyata, amma ina. A zaman da muka ɗanyi jiya kin ƙara rikirkitar da ni waɗannan idanuwan naki masu kama da an ɗiga musu farar zaiba." Na dube shi a lalace na ce, "Ka faye son kai. Su duk sauran masoya na fa? Ka san hadisi ya ce imanin ɗayan ku baya cika sai ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Saboda haka ka tausaya wa rayuwata. Ka san an ce sabo ake wa kuka ba mutuwa ba. Na riga na saba da Aliyu, sabo kuma ba na wasa ba. Mun so juna kamar ranmu zai fita. Mun yi fada, mun yi wasa, mun yi dariya. Don haka yaya, ka yi haƙuri ka daidaita wannan sha'ani." Tun da ya Aminu ya dawo Najeriya sai a wannan lokacin na ga ya ɓata rai da ni ƙwarai ainun. Na yi godiya don ganin na samu madafarsa. Na ƙudura a zuciyata maganar Aliyu zan masa idan ya fara mani maganar soyayya.
Yaya Aminu bai sake magana da ni ba har sai da muka iso shatale-tale na shiga Katsina, daidai inda za a shiga asibitin da Aminu ke aiki. Ya dube ni da fuska wadda ba annuri a ciki ya ce, "Kin amince mu shiga ofis nawa?" Na amsa ban lamunta ba. Ya yi kwafa ya wuce. Ya ƙara nema na da mu biya gidansa ya ci abinci. Na ce, "A'a, kada ka damu, na san gidan Muktar, sauke ni in tarbi tasi." Ya ƙara fusata, ya ɗauki kan motar gaba ɗaya ya nufi gidan Muktar. Na miƙa masa ledar goronsa ba tare da ya dube ni ba ya ce in ajiye a nan. Ya fisgi mota, wanda ya sa mutanen da ke tsaye suka yi masa ca da ido. Mun caɓa ado da lesi ɗin da ya Aminu ya saya mana mai ratsin ja. A ƙasan ƙugunmu mun tsuke da ashoke ja tare da ɗan kwalin ashoken, sai farar jaka da farin takalmi. Gwaggwa Juma da Gwaggwa Karima da Mama Inki suka keɓe ni gefe guda suna mani nasiha a game da rigimar aure na. Bayan sun ɗan yi shiru, Mama Inki ta tambaye ni a wace shawara na tsaya. Na ce nan da 'yan watanni in na gama karatun zan zo Katsina in samu Gwaggwa Juma in shaida mata abin da na zartas. Ta ce ni ma uwa ni ba ni da nauyi, ina nan zuwa Malumfashi. Muna cikin hakan yar Zaina ta yi sallama ta shigo ta ce, "Yaya Asiya, ga yaya Aminu can waje yana kiranki." Na yi shiru ina tunanin da wadda ya zo domin mun rabu cikin fushi. Gwaggo Karima ta ce, "Bawan Allah mai sunan babana baya fushi, yana nan dai biye." Gwaggo Juma ta ce, "Ki bi shi a hankali, wulakanci dai ba shi da kyau, gara ki tashi ki je, yana ta jiranki." Na miƙe na fita ina takawa cikin natsuwa da nishaɗi. Kai in ka ganni a lokacin ka ɗauka Ali ke kirana don tsananin kyan da na yi. Na isa gindin motarsa na yi masa sallama, ya amsa tare da faɗin, "Ranki shi daɗe, ga mayanki ya dawo ya ci gaba da mayancin nasa." Na yi lu da idona na ce, "Yaya, waye ya kira ka da suna maye kuma?" Ya amsa, "Yadda ake nuna mana ai ɗan Juma ne da ɗan Jimmai." Na yi mai duba cikin natsuwa na tabbatar wa kaina wadda duk ta auri Aminu ta yi miji, saboda irin ƙirar da Allah ya masa, ga kwarjini ga zati. Shigar da ya yi wa wannan dare ta ƙayatar, wani bala'in lallausan farin bowel ne, babbar riga da 'yan ciki da wando, da farin takalmi 'yan ubansu, da jar hula wadda aka yi mata ɗaurin ƙarfe mai ruwan gwal an ratsa. Ga wani agogo wanda na yi imani in dai ba zallar gwal ba to da ruwan zinare aka kera shi. Ya burge ni ƙwarai matuƙa, illar dai rashin san da nake masa. Ya ce, "Na zo in miki rakiya zuwa wajen liyafa." Na amsa, "Na gode, sai dai za ka ɗan takura mana yaya, domin yanzu kai fa siriki ne." Ya kyalkyace da dariya ya ce, "Ina cikin sirikan zamani, baki lura da irin wasan da muke da Muktar ɗazun a wajen ɗaukar amarya ba? Abin da nake so da ke yanzu, kafin a gama tafiya liyafa, ina son ki raka ni Concord Restaurant in ci abinci, saboda ke na kasa zama gida in ci abinci. Daga can sai mu same sa inda za a yi liyafar." Na fara yar gardama ban yi nasara ba, dole na raka shi. Ina ta 'yan sake-sake a zuciyata yadda zan bata masa rai. Zuwa can ya tambaye ni cewa, "Kin san wannan restaurant din?" Na shirya masa ƙarya don bata masa rai kawai na ce, "Eh, ƙwarai kuwa." Ya ce, "A wani dalili?" Da ya masa murmushi mai gamsarwa sannan na amsa, "A wani hutu da muka yi ni da Zarawa Aliyu na kusan kullum sai ya kawo mu nan." Nan da na ya murtuke ya ce, Muka shiga, ya yi odar abinci, ya kafa mani ido na tambayar abin da za a kawo mani. Na girgiza kai na ce, "Ni kam a ƙoshe nake, sai dai zan sha Chapman." Mun gama ya biya su kuɗin su, sannan muka shigo cikin mota. Kafin ya taya sai neme ni da in buɗe aljihun mota in bashi namijin goro ɗaya. Ya ɗauko, na miƙa masa, amma me zai faru, sai kawai ya haɗa goron da yatsuna uku ya matse da ƙarfi har na ƙwalla ƙara don raɗaɗi. Shi kuwa ya ƙyalƙyace da dariya. Na ce, "Wayyo ni Asiya, na ci ɗan waken lahira." Ya ƙara ƙyalƙyatar dariya har yana dukan sitiyari. Sannan cikin dariya ce, "Kin ƙara ambatar sunan wani abu mai kama da Aliyu a gabana?" Na ce, "Saye kai aka saida maka." Ya amsa, "Na saya da tsada, insha Allah zan ci riba mai amfani a nan gaba." Na riƙa duba 'yan yatsuna ina murzawa saboda raɗaɗin da suke mani. Ya kamo hannun ya ce, "Sannu 'yar ƙanwata, ko mu je asibiti miki allura ne?" Na fizge hannuna tare da hararsa na ce, "Ba na son allurar, kuma idan ni ƙanwarka ce ai da baka gana min azaba ba." Ya ce, "Oh yes, mantuwa ta sa na kira ki 'yar ƙanwa, 'yar amarya ta zance." Da waɗannan rigingimun muka isa wajen liyafa. Liyafa kam ta ƙayatar, 'yan boko sun nuna halayyarsu. Ni aka nema da in bayar da tarihin soyayyar Muktar da Hadiza. Na miƙe na soma, inda cikin minti 23 na kammala, wanda ya sa aka yi tsit, sai ni kaɗai ake sauraro. Mutane da yawa sun ji daɗin tarihin soyayyarsu, Inda wasu ke nuna mani na iya bayar da labari yadda zai tsaya wa mai saurare a zuciya, yayin da ya Aminu ya ce daɗin muryata da gwanancewar turanci na ya ƙayatar da tarihin soyayyar Muktar da Hadiza. Wannan iya turanci kamar wadda ta tsotsa a nono. Da asubar fari aka watsa liyafa, wan shekare aka yi walima, da la'asar kowa ya kama gabansa. Bayan karewar biki da kwana 5 na shirya na koma makaranta. Kafin in tafi, ga wasiƙar da na bar wa iyayena. Zuwa ga mahaifana, ina fata za ku gafarta mani, kuma Allah ya huci zuciyarku a bisa abin da kuke nanatawa mahaifan Aliyu ya yi maku. Don Allah ku yafe man. Ni kam na yi iyakar ƙoƙarin in gana so ya Aminu kamar yadda nake son Aliyu, amma abin ya faskara. Ina mai ƙara roƙon ku gafara saboda na san haƙƙin ɗa bisa iyayensa. Na san kuma duk abin da Allah ya ce a yi wa ɗa kun yi mani, sai dai don Allah ku daure ku ceto ni bisa wargajewar rayuwar da kuke neman tsunduma ni. A bar ni in auri wanda nake so. Abin da mahaifin Aliyu ya yi mana ba za mu iya sakawa kanmu ba, sai Allah kawai. Ku tausaya mani, ku janye wannan magana ta yaya Aminu. Mai biyayya da neman gafara a gare ku, Asiya Yusuf. A makaranta na mayar da hankali na wajen shirye-shiryen taryar jarabawar fita. Akwai malamanmu da dama waɗanda suka lura na yi sanyi, sukan kira ni don bayar da tasu shawara, inda suke ganin wannan matsala ce ƙarama wadda za ta fi muni in faɗi jarabawa ta. Karatu kam akwai shi da wuya, amma in ya zo ƙarshe akwai tsananin tare da daɗi, domin kana sa ran cewar wahalar dai ta kusa kammala. Wannan ya tuna mani da wasu 'yan mata na cikin ajinmu da sukan tsare ni da kallo idan ina musu bayanin wani abin da ya shige musu duhu. Na tambayi dalilin kallon, sukan amsa mani cewa, "Asiya, kina ba mu mamaki ganin tare ake koyar mana, amma idan kina ƙara fahimtar da mu sai mu ga har kin so ki fi malaman iya koyarwa." Nakan ce, "Wai don Allah ku daina kumbura mani kai, zan amince da ku idan kun ce na fi kwantar da hankali na in koya muku har sai kun gamsu." Har na yi murna da na tuna da Mr. Ozumma, wanda duk lokacin da yake koyar mana ya fi kallo na, domin ya san ko ya gama sai na koma baya da yawancin ɗalibai. Hakanan wajen ɗaukar lacca, tebur ɗina yake cika da ɗalibai saboda saurin rubutuna, kuma idan malami ya faɗa sau ɗaya na riƙe, bana buƙatar maimaitawa. A ranar da na koma makaranta, zuwa bayan minti 20 da isowa ta, Aliyu ya kawo jiki. Muka sha yinin muzungur. A ranar da na koma makaranta, zuwa bayan minti 20 da isowa ta, Aliyu ya kawo jiki. Muka sha yinin muzungur cike da ƙulla shawarwari. Daga ƙarshe dai muka yanke shawara mai muhimmanci. Bayan kwana 4 da komawa ta, sannan ne Zara'u ta dawo. Mun yi murna ƙwarai. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya, sai mun haɗa a kashi na gaba na karatun Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa.